Akwai babba, akwai ƙarami. To na gama magana akan na mutum taran ko mun ce mu bai yarda da shi ba, mu yarda da tsarin ba, domin ba da bambanci da kwamitin Benjamin Netanyahu. Mu a wajen mu ba wai muna nufin mutanen ciki duka arna ne ba, haka muke nufi. Ma'ana rashin babu rashin adalci muke nufi. Saƙon da na manta shi ne, a wancan babban kwamiti din akwai wani ana ce masa Malam Abubakar Maɗatai. Wannan Maɗatai ɗin baya cikin kwamitin shura babba da ƙaramin, asali baya ciki, domin muna da list na 'yan kwamitin shurar gaba ɗayansu. Amma Malam Abubakar Maɗatai yana cikin waɗanda ya tsani Malam Lawan, bai ƙaunarsa, baya san sa. Wai yanzu da aka zo wannan gaban, sai aka ɗauko Maɗatai aka soko shi cikin kwamitin shura, wai har da shi za a yi san yadda za a yi a tantance, a baka ce a gane Malam Lawan ya yi laifi ko bai laifi ba. To ba mu yarda da Maɗatai ba, dole a cire shi, ba wa buƙatar sa. Kuma duk wanda yake ganin ya shirya, Malam Lawan ma ya shirya, a zo a baje littafi, a baje hujja. Kuma na rantse da Allah, in Allah ya yarda sai mun kai ku ƙasa ku bar garin. A cikin kwamitin ma na sulhun ko na shura ɗin kuna da yawa. Allah ya riga ya gaya mana: kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah, wallahu ma'as sabirina.